Ne barna ne. Allah ya kare mu tsare.
Amin amin. To akar makallahu, saƙon da muke son zamu bayar zuwa ga wa'anda malamin su ya ce shi ma Allah ya riƙe shi a matsayin badadai, su sani idan ƙoƙarin malamin su shine ya gwara kansa da annabi, wannan duk wanda ya karanta ya san dama wannan shine abin da yake son ya ce. Su zo mu zauna mu da su, za mu kawo musu, idan mabiya Shehu Tijjani ne, za mu kawo musu ƙarya ta Shehu Tijjani, za mu kawo musu kuskure na Shehu Tijjani. Idan mabiya Shehu Ibrahim ne, za mu kawo musu inda Shehu Ibrahim ya yi ƙarya, kuma za mu kawo musu inda Shehu Ibrahim ya yi kuskure. Annabi sallallahu fa, ashe zaren ba kalar yadin ba ne,
Ba ina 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 ina.
Ba haɗi, Ba maganar Allah ike bi manzo Allah sallama akramakallahu da wani abu.
ina.
Kai da ka san waye annabi, ka ji wani ya zo yana da'awar wannan abin, kuma wai ka ci gaba da alfahari da shi, kana jingina kanka zuwa gare shi. Wato akramakallahu, duk wata sura da ta zo ta tsaya a jikin annabi take ƙoƙarin ta haɗa kafaɗarta da shi, wajibi al'umma su buge ta. Wajibi duk mai son annabi da gaske sai ya buge ta, sai an daina ganin ta.
Ai shi ne babban.
Yau kuma masallaci za ka shigo sai kai wa annabi salati. Kana kiran sunan wani fa ka faɗi in dai ba annabi ba.
Wallahi ka faɗi.
Automatically.
Eh, kaga biyu. Idan yau mutum ya mutu aka ce Allahu akbar, za a karanta Fatiha da sura. In aka sake cewa Allahu akbar, me za a yi?
Annabi za a yi wa salati.
Annabi za a yi salati.
A gawar kama.
Gawar.
A
Eh.
Idan an tona kabarin ma an ɗauko ka za a saka bayan an gama sallah, sai an ce bismillah ala
sunnati rasulillah. A cikin kabarin ma.
Sai an shigo da annabi Muhammad fa sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
Idan kai sallah, kai tahiyarka, ka zo ka bayan ka'idar da tahiyawa, za ka yi kuma?
Annabi za ka yi salati.
Annabi za ka yi wa salati wa fis.
In za a kira ka sallama sai an gaya masu sunan sama.
Sai fa an yi.
Eh.
Idan ka zo za ka yi tada kiran sallah, sai ya shigo.
Eh.
Iqama sai ya shigo.
Sallallahu alaihi wasallama.
To ka gaya min wa kaga an shigo da shi bayan wa Allah kaga ya shigo da shi wa'annan guraben da na lissafa maka yanzu in ba annabin ba?
Babu.
Idan kana cikin bacin rai, in kai salatin annabi sai Allah ya cire ka daga cikin damuwa.
Kuma dan uwa, abin da nake so in fahimta, idan kaga Allah ya shigo da annabin, yana maka wata nabbaharwa, faɗakarwa cewa shigo da annabi da na yi ba shi za ka bautata wa ba, ɗan saƙo ne a wajen
Na'am.
Sosai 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 sosai.
Wato akwai waɗannan abubuwan da malam ya faɗa, wato ka gane akwai wata izina mai ƙarfi.
Wato malam kamar
Za a yi kiran sallah, za ka ji annabi Muhammad a ciki.
Malam, kamar cewa yake in za ka zo guri na ga ƙofa.
Wato ana gaya maka ko- Ga ƙofar.
In za ka zo guri na to annabi ne
Babban wasilarka, babban gadarka, hanyar tafiyarka shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga anan idan kai dan uwa kana son ka fahimta ne na gaskiya,
Na'am.
ka je ka yi nazari duk abin da wani zai muƙaranarsa da annabi, sai ka ga shi an yi masa wannan abu.
Wane bai saba yi.
To shi sa aka shigo da wani sharri.
Manzon Allah kuma
Sallallahu alaihi wasallam.
ɗan aike ne na Allah. Allah ne ya aiko shi. Kada ka karɓi wani saƙo a wajen wani
ba annabi ba.
Ba annabi ba.
Shi Allah yake.
Saboda haka shi Allah yake aikowa. Allah yana da ɗan aikensa wanda ya yadda da shi.
Ashe duk wanda ya karanta
Shi yasa sai Allah ya tsarkake duk wani jawanib na manzon Allah, ya tsarkake harshensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ma kazabal fu'adu mara'a, ya tsarkake duk wani abu da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nasabarsa ina ne, ba inda Allah bai tsarkake ba, saboda dirin da Allah ya yi masa, yanda kana ganinsa zaka karɓi saƙon Allah a wajensa.
Sai da
Amma ka gaya min dan Allah, wane ne yake da diri irin na manzan Allah da za a iya karɓan saƙon Allah wajensa?
Malam, babu.
Ba ni minti da.
Babu.
Babu, shine amsa.
Wannan shi.